Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ku sani fa wannan rabuwar kan da ake shi yake ba mu matsala. In ko duba zaɓen 2019, wasu daga cikin baza gurbin mu si suka jefa mu a cikin wannan halin da muke ciki.
Kwankwaso da Ganduje kowanne shekaru ya cije shi, kowanne mai girma Kwankwaso guguwar Buhari ta sa shekaru ya kada mu.
Zai kawo naƙasu a jam'iyyar APC, zai jawo faɗuwa. Babu wanda za ka ba wa takara ya ci zaɓe in ba Barau ba.
Ka rubuta ka ajiye, har tsautsayi ya sa ma oga iya dara Ganduje ai sulhun siyasa, ka gane shi ma makabartarsa ta tsaya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Yanzu haka dai majalisar dattawa ta ƙasa ta dakatar da batun sanya hannu da zartar da wasiƙar nan ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya aike musu ta cewa ba zai iya rattaba hannu kan dokar da suka turo masa cewa daga yanzu jami'u ba za su riƙa fidda 'yan takara ta hanyar delegate wato wakilai ba, sai dai ta kato bayan kato. Batun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce hakan zai yi matuƙar wahala matuƙar aka yi la'akari da yadda tattalin arzikin Najeriya yake da kuma batun abubuwan da suka shafi dokoki, sai matsalar tsaro da ake fama da ita. So sai dai da alama wannan batu na shugaban ƙasa bai yi wa sanatocin daɗi ba, domin a wannan rana an ce sun yi ganawa ta musamman a majalisar har sau biyu inda suke tattaunawa, har ma ta kai ga daga cikin sanatocin an samu waɗanda suka rattaba hannu har mutum 81 da nufin matuƙar dai suka kai kaso 2 cikin 3 to za su zartar da wannan doka ko da kuwa shugaban bai so ba. To sai dai bayan fitowar sanatocin ne kuma wani labari ke sake fita cewa yanzu haka majalisar dattawan ta ce ta ɗage zaman nata har zuwa watan Janairu na sabuwar shekara da muke ciki, inda za ta samu damar ganawa da takwarata majalisar wakilai domin ganin sun yi haɗaka wajen duba waccan doka, alabashi sa zartar da hukuncin da ya zarta na shugaban ƙasa. Wasu dai na ganin cewa wata ganawa da gamayyar gwamnonin Najeriya suka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ta sauya akalan wannan batu da ake ganin ba wani abu ba ne illa buƙata ta su, kuma ana ganin matuƙar dai shugaban ya zartar da waccan doka to gwamnonin sun daina yin ɗauke ɗora kamar yadda ake zargin su. To sai dai a gefe guda masana doka na ganin cewa majalisar na da wannan iko matuƙar dai suka haɗu suka samu kaso mafi rinjaye to sun fi shugaban ƙasa ƙarfin iko a wannan gaba. Wannan ta sa muka tuntuɓi barista Umar Usman Dan Baito domin jinya waccan doka take.
Dangane da tanadin da kundin tsarin mulkin Najeriya gami da sa hannu ko rashin sa hannun shugaban ƙasa sa'ilin da 'yan majalisa suka yi doka aka tura ma domin ya sa hannu, to section 58 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wato sashi na 58, ya yi tanadi cewa duk lokacin da shugaban ƙasa aka gabatar da wata doka da 'yan majalisa suka yi, shi kuma shugaban ƙasa ya ƙi sawa wannan dokar hannu domin ta zamanto cikakkiyar doka, to su 'yan majalisa na Senate da House of Rep a kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama a ƙarƙashin shi wannan sashi na 88 ƙaramin sashi na 5 cikin baka cewa za su iya yin ƙuri'a a tsakaninsu. Idan aka samu 2/3 na 'yan majalisan tarayya sun yadda da wannan dokar ta zama doka, suka zartar da ƙudurin haka, to shikenan doka ta zama doka, kuma ƙin sa hannun shugaban ƙasa ba zai cutar da ita ba.
Barista Umar Usman Dan Baito kenan, lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano. To sai dai da yake shi ma Ifsa Alhaji Bashir Hayatu Gentile, hadimi na musamman ga shugaban majalisar dattawa, gabansa aka yi waɗannan turka-turka, ya zayyana mana yadda wannan batu ya kasance.
Harkar dimokuraɗiyya kowa akwai aikinsa, akwai aikin ɓangaren zartarwa, akwai aikin ɓangaren shari'a, akwai kuma aikin ɓangaren majalisa. Ita majalisa ta gama aikinta akan gyaran dokar zaɓe ta ƙasa, ta tura mai girma shugaban ƙasa domin ya sa hannu. To shi ko bayan ya yi nazari a kai, bayan ya yi tuntuɓa kamar inda ya faɗa, yana ganin Ko su kurakure ko wasu matsaloli da ya kamata cewa ba zai iya sa dokar nan a yi ta ba. Kuma ina so mutane su sani, yanzu mai girman shugaban ƙasa a adalci ba gaba ɗaya dokar zaɓen ya soke ba, a'a, sha yi wannan ɓangare da yake nuna cewa a yi ƙato bayan ƙato shi ke so a canja, a gyara, a mayan masa da abubuwan ya da su. Saboda haka yanzu zaman da aka yi jiya, ka san irin wannan dole ita siyasa buƙata ce, kowa zo da irin buƙatar sa, aka yi tinda tinda kuma aka daga zuwa yau. To bayan zuwa yau, mai girman shugaban majalisar da ta Sanata Ahmed Lawan ya sun rufe ƙofa na kamar awa ɗaya, sun tattauna wa juna, an kalli ƙasa, an kalli mutunci, an yadda cewa wannan dokar majalisar da tije ba ita ta iya gyarawa ba, sai sun haɗu da na wakilai an samu concurrence. To a halin da ake ciki yanzu, ita majalisar wakilai tun jiya ta tafi hutu, sai Janwari za ta dawo. Wanda aka suka yanke hukunci cewa ita kanta majalisar da tijai ta haƙura sai Janwari ta yi sun dawo, sai su haɗu su biyu su yanke hukuncin abin da ya kamata. Ina tabbatar wa 'yan ƙasa ba cewa aka yi ba za a mai da ita ba, ko kuma za a kore ta, ko kuma a'a, abin da shugaban ƙasa izo da a taka masa burki. A'a, za a tattauna ne a matsayin su na wakilan al'umma. Kakka manta, a majalisar wakilai akwai mutum 360, a majalisar dattijai akwai mutum 109. Saboda haka an yi kuma umarni kowanne majalisar dattijai su 900 nan ya koma wurin mutanen sai ƙara tattaunawa. In an dawo hutu a watan 1 na Janwari da sabon shekara, zo wada majalisar dattijai wani abu da za a haɗa a tattauna a fitar da shi wanda ya zama alƙibla. Za a fitar da shi alƙibla, a haɗu wasu wakilai a ga mai idace, a ɗau mataki guda ɗaya lokaci ɗaya kai ɗaya a aika shugaban ƙasa, wanda kuma ana ganin a nan 'yan Najeriya za su iya gane cewa dokan nan an yadda da ita ko ba da ita ba. A'a, ga shawara ga abin da ya kamata yi, amma ba yadda ta aka yi ba. A'a, an yanke shawara ne ba zai yiwu ko da su wasu da tije sun yi sai wasu wakilai su ma sun kare. To me kon a yi a jira wani? A'a, to shikenan, a bari an dawo hutu gabaki ɗaya a watan ɗaya a yi a zauna a gani a ɗau mataki gabaki ɗaya a tura shugaban ƙasa. Wannan shine abin da ya faru.
Yasa Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, hadimi na musamman ga shugaban majalisar dattawa na Najeriya. Biyo bayan dambar wadda aka ji tana faruwa ta matsalar tsaro da muka ji Shai Mai Salati inda ba na jam'iyyar PDP na mamaki kan yadda tsaro ya taɓarɓare. Sai gashi a wannan rana rikici na jam'iyyar APC na ci gaba da lalacewa, musamman ma rikice-rikicen da zaka iya alakanta su da batun zaɓen 2023, wanda biyo bayan wancan rikici na majalisar dattawa a nan jihar Kano ma batun wa zai gaji buzu lamba ɗaya da kuma iko da jam'iyyar APC ne ke ci gaba da jan hankali, musamman ma da jam'iyyar APC ta dare gida biyu, tsagin Malam Ibrahim Shekarau da kuma tsagin gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda kowanne ke da nasa shugaba na jam'iyya. Wannan ta sa muka jiyo Abubakar Abdullahi Kana Baro sake shigowa wannan fili, inda yake ƙara tabbatar da tafiyar su ga tsagin G7 a matsayin su na 'yan kasuwa.
A madadin kafatanin 'yan kasuwar jihar Kano, wanda mu muke kasuwa, mu muka san kasuwa, mu muke kasuwanci, mu kasuwanci ya sani a duk inda muke. Duba da irin tsarin da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta jefa mu a ciki, to alhamdulillah, Allah ya kawo matsera, Allah ya kawo mana Sardauna Malam Ibrahim Shekarau a matsayin sa na wanda yake shugabantar group na bakwai, wanda wannan group alhamdulillah ayyukan duk da suke na tsamo mu ne da ceto jihar Kano da 'yan kasuwar jihar Kano da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Ya kamata mutum isani 'yan kasuwa fa mun farka, babu dalilin da wasu 'yan tsirarin ɗan boko da wasu ɓangaren 'yan siyasa tsirari da za su rinka mana aka cika tashi, dan mun fi kowa yawa, mun fi kowa kuɗi, kuma mun shirya a wannan lokacin. Ƴaƴa duk muna da su, lauyoyi ake da buƙata, mutum ya riƙa zuwa kotuna yana ganin irin shari'o'in da 'yan kasuwa muke yi da gwamnatin gani da kuma muke cin nasara a kanta. Lokacin da 'yan caji an bel za su zo su tsaya su rinka mana waƙa cika tashi ya wuce.
Baka jin cewa ana ganin hatta a G7 din ma kusan kowa kasuwar buƙata ce ta shigar da shi?
Ba mu zo maka nan ba, ai wannan akwai lokaci za mu zo mu fashe baki ko ina dan mu da ake yi mana maganganu na magana kuɗi. An fi gwamnati kuɗi ne? Waye ba mu sani ba a gwamnatin gwamnan ma ya san mu, amma abin da muke magana kasuwa, saboda wannan kasuwa ita ce ibadan mu. Da abin da muka samu za a zo wannan lokacin, kai dai ka jira malam, lokaci zai da mu iya fashin kowane irin baki. Kuma ina son yin amfani da wannan dama in kira ga Abdullahi Umar Ganduje, dan Allah da Annabi ka tattara ina ka ina ka da mutanen ka fite daga cikin jami'ar APC. Akwai mutane da yawa wanda saboda Ganduje yana cikin APC suke yi ma su zo su riƙa alakanta ta kansu da APC, amma yanzu APC ƙarƙashin jagora Malam Ibrahim Shekarau da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa babu abin da suke yi wajen ganin cewar an yanta Kano da jihar Kano da 'yan kasuwar jihar Kano.
Amma anya a ce ya fice daga APC, duba da constitution na jam'iyyar APC ga abin da ya ce shine gwamna shine jagora.
A ina ya faɗa? Su suka rubuta constitution ɗin nan? A fito Gurin a faɗa yau in aka faɗi inda su kira ta faɗi wannan sai mu je mu.
Ba ga abin da ya faru ga misali a Zamfara ba.
Abin da muke magana Alaji, kullum wannan APC da kake gani, gwamna Ganduje shi ya mata rukun sa kai na kashi, duba da irin mutanen da ina da irin wakacika tashin da ake ka duba shari'o'i man da ake yi Alaji, wannan ya ishe ka. Sannan su a sama sun yadda cewar Abdullahi Umar Ganduje ba zai iya tsayar da wannan jami'a.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan daga gidan G7 a jam'iyyar APC, wanda shi ma Yusuf Bashir midfielder ke cewa lallai sanya Sanata Barau Jibrin a gaba shine gatan jam'iyyar APC a zaɓen 2023.
Milibil ya tarwatsa a APC. Ina kira ga mai girma gwamna abu umarnin kotu, domin kotu uwar kowa ce. Don haka ne kotu ce ta samar da mu, don haka ne muke zaune akan umarnin kotu. Muna tare da masu daraja bakwai ƙarƙashin jagorancin Sardaunan Kano. Sardaunan Kano da Allah ya dogara, Sha'aban Sharaɗa da Allah ya dogara, Barau Jibrin da Allah ya dogara, Daideri da Allah ya dogara, Jobe da Allah ya dogara, Audu Gabasawa da Allah ya dogara.
Baka jin cewa an ce yanzu kasuwar buƙata ta fara gifta tsakanin G7 ɗin ma wata sabuwa na shirin bulluwa?
Ai in dai ka dogara da Allah to Allah ya isan maka. Dan haka babu wani abu da zai gota, domin da Allah mutanen nan suka dogara. Kuma ina kira ga masu daraja bakwai su daure, su cije, su ƙara dagewa akan wannan alherai da ake ciki. In Allah ya yarda Barau Jibrin shine amsa a jihar Kano. Babu wani garkuwa zama da Barau Jibrin Maliya, domin zuwansa an ce in dambu ya yawa baya jin mai, Barau ya karkata bakin dira. Domin zuwan Barau Jibrin alheri ya yawaita, ayyuka sun samu.
Amma ya Ya aka kuma ba kowane ɗan jam'iyya ne ya bi shi ba?
Ai daki daki in Allah ya so ya yarda duk wani ɗan jam'iyya sai hantarsa ta jiku, domin Barau Jibrin alheri ne a jihar Kano. Barau Jibrin shine amsa a jihar Kano.
Bahaushe yana cewa wai bari dariya, ana ganin fa kamar su ma sun ɗaukaka ƙara. Anya hakan ba zai zama kamar wani ƙalubale tunda kotu zai mace ce da ciki?
Domin Allah ai baya sabon aiki, duk daren daɗewa gaskiya sai ta tabbata. Domin muna taya Ahmadu Haruna Zago murna da wannan kotu ta tabbatar da Ahmadu Haruna Zago. In Allah ya so ya yarda za mu ci zaɓe a jihar Kano.
Hakan ga misali ana ganin cewa wannan yayi can, wannan yayi can.
Ai haɗin kai ɗaya ne, da zarar an tabbatar da Barau Jibrin a matsayin ɗan takara to al'umma za su kalli Barau su zaɓi ABC. Wannan shine way out ɗin APC a jihar Kano.
Rashin sanya Barau ɗin a gaba me zai kawo?
Zai kawo naƙasu a jam'iyyar APC, zai jawo faɗuwa. Babu wanda za ka ba wa takara ya ci zaɓe in ba Barau ba.
Duk jam'iyyar APC babu wanda ya cancanta.
Babu wanda ya cancanta sama da Barau Jibrin Maliya, domin in ka ba wa Barau shine za ka ci zaɓe salin alin.
Yusuf Bashir midfielder kenan na jam'iyyar APC. To sai dai ana tsaka da wannan kuma sai aka ce kallo ya koma sama, musamman ma da aka jiyo gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci Sanata Rabiu Musa Kwankwaso gidansa domin yi masa ta'aziyya ta ɗan uwa da ya rashi. Wannan ziyara dai ta haifar da kace na ce a jihar Kano da kowa ke mata kallo ta irin fahimtarsa. Wasu dai na ganin ziyara ce ta waccan ta'aziyya, yayin da wasu kuma ke ganin bayan ta'aziyyan ma akwai buƙatar komayya tare da neman yafiya da gwamnan ke neman yi ga tsohon mai gidansa. To sai dai gabanin nan Adda'ullahi Baba News ya shigo da mamaki yadda gwamna Ganduje ya kai ziyara ga sanata Kwankwaso, wanda kuma ya kwashi makarraban gwamnati, batun da ya ce ba a taba ganin hakan ba.
Abin da ke bamu mutane mamaki, yau mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki kafa ya je wajen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda wannan zuwan da i zuwa ne don buƙatar kansa, kuma an fake a cewa wai ya je wai ta'aziyya. Ta'aziyya mahaifin Kwankwaso fa kwanakin baya haka ya rasu, Ganduje bai je ya haɗu da Kwankwaso ba. Amma sai yanzu mutuwar kani da mutuwar kani da mutuwar mahaifi, wanne ne tafi ɗaci, wanne ne tafi zafi? Amma duk a baya baka je ba sai
Kamar ku ne kuke ƙoƙarin siyasantar da wannan.
A'a, ba magana siyasa, ba magana wani siyasa ce ta wannan fanni ba. Yana mai tabbata maka me yasa a baya an yi rashe-rashe na Kwankwaso, ƙarshe fa na ga maka mahaifi guda na Kwankwaso ya rasu, Ganduje bai je ba, sai yanzu ya fake cewa wai zai je ne ba.
Yanzu kuma ya je, menene matsalar?
Billahi Allazi la ilaha illa huwa, Kwankwaso ya san waye Ganduje, ya fi kowa sanin waye Ganduje. Ina mai tabbatar maka, domin ya san lambo na Ganduje, ya san bacci irin na Ganduje. Dan haka duk irin wannan abubuwa ina mai tabbatar maka Kwankwaso kawai kallon Ganduje yake yi, ya rabu da shi. Yanayin ma yadda aka iya fahimtar cewa ana zaman doya da manja, Kwankwaso na kallon gabas, Ganduje na kallon kudu, aka fa aka tafi.
Amma baka ji amsar da shi kansa Kwankwason ya bayar ba, ya ce yayi maraba da zuwan.
To ai shi Kwankwaso ɗan siyasa ne, siyasa yayi ne, amma ta ƙasa na ƙasa, ina mai tabbatar maka. Kuma abin Zaman doya da manja na tana na ai ba su taɓa yadda da ina mai tabbatar maka da Ganduje ba.
Ta ƙasa da ƙasa kamar wace?
Kuma abin da yake bani mamaki, wai Ali Baba, kai da ka zo ka ce ba za ka ƙara bin Kwankwaso a kowane mataki ba, domin duk wanda bai zo maka ta'aziyar mahaifiya ba, ba za ka ɗauki kafar ka kaje ba. Yau gashi yau ka fake ka je wajen Kwankwaso, wai haka kana yin wani addu'a din. Ina mai tabbatar ma da al'umma, ni na san waye Ali Baba. Duk Kano ba matashin da ya san Ali Baba farin sani wallahi tallahi irina, ina mai tabbatar maka.
Amma yanzu na kuke cewa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne je, shi kuma Ali Baba ai shi ma mai ba da shawara ne a cikin wannan kunshin gwamnati ne, matsala da an gan shi a gurin.
Babban matsala ne mutumin da ya zo ce Kwankwaso ba zan taɓa bin sa ba. Wannan gidoga ce na Ali Baba, ina mai tabbatar maka, na ga maka duk Kano ba wanda ya kai ni sanin waye Ali Baba.
Wani irin sani kai masa?
Sani na siyasa, sani a mu'amalance, ina mai tabbatar maka in dai ka matashi da Kano ko kai waye kai gaba nake da kai a tafiya Ali Baba, amma na watsa da shi.
A ɗawun layi Baba News kenan da ke mamakin yadda gwamna Ganduje ya ziyarci Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To sai dai gabanin nan wasu na ganin wancan sulhu fa mai yiwuwa ne, musamman ma dai da ake ganin dama ko da sulhun ya yiwu gwamna Gandujan daga gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya fito. To sai dai a gefe guda wasu na ganin cewa matakar aka yi wancan sulhu to fa siyasa za ta sauya. Sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka Dan Batta na jami'ar APC ya shigo yana goyon bayan ai wancan sulhu, amma fa ba da Malam Ibrahim Shekarau ba, domin ya sha su sun warke, don haka gwanda a rungumi Rabi'u Musa Kwankwaso.
Na ji hirar giwaye guda biyu, na ji hirar Kwankwaso, na ji hirar Ganduje.
Na'am.
Wato kowanne maganarsa a mu koma ne mu haɗe mu zama ɗaya.
Yau kuma?
Ƙwarai da gaske, kuma hamma mai girma Ganduje yana cewa ai shi sulhu alkhairi ne, ba kai ka faɗi ba Ganduje, Allah ne ya faɗi ku yi sulhu tsakaninku, shi sulhu alkhairi ne, alhamdulillah. Kuma Mazamilu
wancan giwa da kuke da ta APC fa?
A babu waye giwa ma APC?
Sardaunan Kano.
Ha Allah sauƙi, ai wallahi da a shirya tsakanin Kwankwaso da Ibrahim Shekarau, to Kwankwaso gare hijja da Ganduje, Ganduje da shirya da Shekarau gare shirya da Kwankwaso.
Me ya zafi haka baba?
Yawa Kwankwaso da Ganduje kowanne Shekaru ya cije shi, kowanne mai girma Kwankwaso guguwar Buhari ta sa Shekarau ya kada mu, ya yadda an kada mu ya je ta yi murna, amma daga jin Obasanjo ya bahi ministan tsaro da mutum 50 matsayi a Kano dan a riƙe PDP, ya jefa mi waye fai ba ta ƙarya, muka je kotu aka wanke mu. Shi kuma mai girma Ganduje ya janwo mai girma Shekarau ya ciwo masa zaɓen, ya biya mafa miliyan 7, amma yanzu shine ya raba mana jam'iyyar nan biyu. To ina ba ku shawara, wannan mu magoya baya mun yi murna, domin dukkan magoyin bayan Kwankwaso da magoyin bayan Ganduje dukkanmu yan jam'iyyar PDP ne, domin me Kwankwaso yana gwamna, Ganduje yana mataimaki shekarar ku 8. To ga shawara, a sulhunta a ɗinke 2023, gwamna ya ba da ɗan takarar gwamna, mataimaki ya ba da ɗan takarar mataimaki. Kuma dama muna da masu baki biyu a kwamishinoni, to duk mai baki biyun nan a cire shi a jefar, a cike da 'yan Kwankwasiya su ma su yaro man dimokuraɗiyya.
Ita wannan tsiya-tsiya ɗin janye ta za a yi ko da tsiya ko da tsiya-tsiya?
Ai dukkanmu shi kan hidi da a hirya da Shekarau a gurin hi gara a hirya da Kwankwaso.
Abin da ya fara inconclusive sai a ce a yi haƙuri?
Ai shi a lamarin duniya duk abin da kaga ya faru in dai na tsiya ne shedan ne, in kwani alheri ne daga Allah.
Sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa kenan Dattijo Alhaji Sani Garka Dan Batta SA ga gwamnan Kano. To sai dai fitarsa ke da wuya ne shi kuwa Shamsu Dan Isa Dawakin Kudu ya shigo wannan fili yana yaba wa jagororin Kwankwasiya kan batun ziyarar ta'aziyya da suka je gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kurin kus Yusuf ɗan Bagina, yau kayi abun a zo a yaba maka, domin yau ka tattaro al'umma, mutane an yi gangami sama da mota 100, an je an yi wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gaisuwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba jagaban matasan Dawakin Kudu da Warawa, ƙarƙashin jagorancin Abdulmumin mai POS Tsakuwa, ƙarƙashin jagorancin Abba Makama Gano. Shi kansa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai da ijinjina iyaba, domin ya ga cewar gaba ɗaya wannan zugar ta zo a cikin ƙarƙashin kulawar Alhaji Rabi na Gogo Gano, domin ya tabbatar da cewar Dawakin Kudu da Warawa kai ya haɗe, babu baraka, babu matsala. 2023 ake jira, nasara ta tabbata cikin ikon Ubangiji. Mutanen da suke ƙoƙari sai sun kawo mana wani canjaras a cikin tafiyar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku sani kifi ne na ganin ku mijar kuma daidai muke da ku wallahi tallahi, domin Alhaji Abba jagaban matasan Dawakin Kudu da Warawa da Abba Makama Gano da Abdulmumin mai POS 'ya'ya ne na halali a gurin Alhaji Rabi na Gogo Gano. Kuma duk mutumin da yace zai zo ya haɗa kan wayannan mutane ba dan su ci gaba sai domin ya raba su, to wallahi Alhaji Rabi na Gogo warki ne shi daidai ugun kowa daidai yake da shi. Kuma wallahi tallahi zai mamaki irin yadda zamu zo mu sukuwa da zamiya irin ta siyasa a kansa. Daga ƙarshe ina so in tabbatar wa da al'umma cewar Alhaji Rabi na Gogo ƙoƙarin da kake yi ka ƙara, domin injiniya Dr.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya san tunda kuka shigo harkar nan ku ne hannu da yawa maganin kazaman miya. A ci gaba da karɓan mutane da kake yi, ka je mazaɓar Gurjiya ka karɓi al'ummar APC, dubunnan 'yan APC, ka je mazaɓar Tamburawa, mazaɓar ciyaman ɗin local gamman, ka karɓi 'yan APC sama da mutum 1000. Da yau gashi rana Asabar ɗin nan mai zuwa idan Allah ya kai mu zaka je ka karɓi 'yan APC a mazaɓar 'yan Barau. Wallahi tallahi irin wannan abin da kake yi mu mun san cewar in muka bi ka ba mu bi ƙaho ba.
Shamsu Dan Isa Dawakin Kudu kenan a jam'iyyar PDP. To da yake ziyarar gwamna Gandujan ta haifar da fahimta iri daban-daban. Idan ba za a manta ba dai Garzali Musa Obasanjo hadimi ne ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, kuma yayi kaurin suna wajen yin hamayya ga gwamnatin Gandujiya. A wannan rana ya shigo da wasu kalamai da suke nuna cewa su dai cewa duk da waccan ziyara da gwamna Ganduje yayi an alakanta ta da ta'aziyya ba sa maraba da ita. Hasali ma matuƙar wancan sulhu ya yiwu to fa siyasar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na ruwa, kamar yadda Garzali Musa Obasanjo ke faɗi.
Muna raye ba mu mutu ba da ranmu, Allah ya nuna mana ƙarshen Ganduje. Ƙarshe na siyasa, ai da ba ƙarshe ne na siyasa Mozambique. Bari al'ummar jihar Kano ku yi haƙuri, to za mu yafe wa Ganduje, Kwankwaso zai yafe wa Ganduje. Amma masu tunanin ma wani wai sulhu, sulhu yake so domin ya shiga masifa ta siyasa, dama wannan aka guje masa. Kuma yau ina raye, Ali Baba kana raye, Ganduje na raye, da ku ya taho kuka zo wannan gidan. Ni ana gaya mun za su zo, na tashi na bar gidan.
Kawai ka je ka yi wa mutum gaisuwa, kawai sai a fake da wannan a ce wai sulhu mutum yake nema.
Kakana maji daɗin Kano, Allah ya mar rasuwa 25 December 2020, Ganduje ya zo gaisuwa, ya ɗau kafa ya je Madobi, amma bai zo ya yi wa babanmu mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Sai ga da wancan da wannan gwanda ya haɗe su diya yi su lokaci ɗaya.
Barin gaya maka, Ganduje fa yaron Kwankwaso ne, kamar yadda nake yaron Kwankwaso, ka gane ko? Dama aka bashi, ai ya ƙure matsayin sulhu. Barin gaya maka, in ma kai da Kwankwaso ku shirya, amma billahi azim ba mu taɓa sulhu da shi ba. Kai da Kwankwaso dama tare maganku mai gidanka ne, dama mu dan shi muke, amma mu mun ɗauka 'ya'ya ne na halak. Duk abin da kake takama za ka yi, kai gwamna shekara 8 ka kare, mun zama talakoki.
Obasanjo, idan duk wannan fankamar da kake, Kwankwaso ya ce yana buƙatar sa, Kwankwaso ya ce yana buƙatar sa, ku 'yan ƙasa ya zauku.
Kwankwaso ai ba azalimi bane, ba da taɓa buƙatar.
A siyasa ce ba.
Siyasa Kwankwaso an gama Buƙatar ita ta kawo shi, saboda yaro ƙarami ɗan ciki na nima a siyasa.
kasuwa ce kawai ta buƙata.
Yaron nan Sha'aban ya zama memba, shi yake garamar kyauro ya rasa yadda zai yi da shi.
Wani sai ya ce dawowar Ganduje gidan Kwankwasiya akwai abu da yake tayar muku da hankali, ba kwa so ku faɗa. Zai zo duk ya ture ku ya koma fadarsa ta gurin Kwankwaso.
Na rantse maka da Allah ka rubuta ka ajiye, har tsautsayi ya sa ma oga iya da Ganduje ai sulhun siyasa, ka gane shi ma makabartarsa ta tsaya. Ka san Ina gaya maka, ai Ganduje ai shi ba mutumin da in ka fara rigima da shi.
Shi ogan? Kana daga cikin wanda in Ganduje ya dawo ka bar Kwankwaso?
Ina tare da Kwankwaso, Ba zan taɓa hurɗa da Ganduje ba har abada.
amma dai ka daina yin sa siyasa. Ko da Kwankwaso ya bada umarni?
Domin na san shi.
Ko da Kwankwaso ya bada umarni?
Kwankwaso ba zai taɓa bada umarnin ai Ganduje ba. Wannan yanzu ziyarar kaji, yanzu Ali Baba ne ya fito ya ce yadda Kwankwaso bai zo mai gaisuwar babarsa ba har abada ba wani abu da zai ya ce da billahi azim billahi allazi la ilaha illa ba abin da zai ƙara haɗa shi da Kwankwaso. A hoto na gani sai da ni na bar gurin ya kasa haɗa fuska da mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Garzali Musa Obasanjo kenan tsohon SA a lokacin mulkin Kwankwasiya. Yanzu kuma bari shirin nami ya ratse ya leka ƙaramar hukumar Nasarawa, inda muka samu bakuncin Nuruddini mai hoto gama, wanda ya shigo yana kira ga jagororin ƙaramar hukumar wajen sasanta rikicin PDP Kwankwasiya a yankin, batun da ya ce akwai buƙatar a samu maslaha domin tunkarar zaɓen 2023.
Muna kira daga jagorori na ƙaramar hukumar Nasarawa gaba ɗaya. Ku sani ba wannan rabuwar kan da ake shi yake ba mu matsala. An ko duba zaɓen 2019 wasu daga cikin baza gurbin mu si suka jefa mu a cikin wannan halin da muke ciki. To an zo ana fitintunu, wannan yana magana jagoranci, wannan yana magana ba zai bi jagora ba. Dole abu jagoranci in dai mutum dan Kwankwasiya ne kuma ahalin injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso ne, dole ya bi jagorancin da injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso ya salce da shi.
Kana so ka ce akwai wata sabuwa da ta ɓullo kenan tsakar gidan jagorancin Kwankwasiya ƙaramar hukumar Nasarawa?
Eh, Kwankwasiya ƙaramar hukumar Nasarawa uwa ɗaya ba ɗaya muke, amma wasu na so su raba mana kai. An yi taro, mutane suna ƙoƙarin tayawa da mutane hankali. Kwankwasiya duk wanda ya san dan Kwankwasiya mutum ne mai kwanci hankali, baya son neman tashin hankali. Amma bai kamata a cikin jam'iyyar mu ba a ce wai wasu daga cikin suna so su raba mana kai kan mutane.
Ke kuyi kokar a ce tun yanzu kun zo kuna daba cikin kuka.
Ai ba daba mutum suke wuƙa bane, wannan jan kunne ne ga wasu da suke ƙoƙarin haddasa wannan abu. Daga ƙarshe ina madadin zannan Kwankwasiya ina mika saƙon ta'aziyya ga injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mutanen Madobi da shi hakimin Madobi da Dogon Sarki. Muna musu ta'aziyya rasuwar ɗan uwansu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta.
Nuruddin mai hoto gama kenan na Kwankwasiya.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.